Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin An Yi Walƙiya, yanzu ko za mu ci gaba. Zabura Bilkisu da Fatima suka yi, jikinsu na matuƙar rawa, kowace hanyar ɓuya take nema. Cikin kaya Bilkisu ta shige, haɗe da toshe bakinta saboda tsananin tsoro. Fatima lungun ƙofa ta shige, ta baya ta tsugunna. Tana kallon yadda suke haske-haske, tana nan tsugune tana raba idanu cikin duhu, ta ji wani mugun cizo a gefen ƙafarta, wanda sai da ya ratsa har tsakiyar kwanyar kanta, take network ɗin jikinta ya ɗauki. Azaba da zugi da raɗaɗi suka dirar mata lokaci ɗaya, zufa ce ta tsatsafo a jikinta ta ko'ina. Cikin mintunan da ba za su wuce 3 ba, ta gama jiƙe jikinta da zufa. Haske-haske suke yi da 'yar torchlight ɗin da ke hannunsu. Hasken da ya haska ƙasa a karo na biyu ya sa karar Fatima ta kai idanta kan wani abu wanda ko ba a faɗa ba ta san kunama ce ta harbe ta, tun da gashi ta ɗaga ƙarinta a karo na biyu za ta sake ɗora mata wani sabon cizon. Zaro ido Fatima ta yi waje haɗe da sakin wani fitsari mai matuƙar zafi da raɗaɗi. Jikinta banda karkarwa babu abin da take yi. A wannan yanayin da take ciki, har gara harbin kunama da bala'in da ke cikinsa akan masifar da take tunkaro su. Zagaye ɗakin kawai suke yi suna haske fitila, amma ba su ga kowa ba. Kusan minti 40 ba su ji motsi ba. Tsaki Isiyaku ya yi, "Kai, amma yarinyar nan bata kyauta min ba wallahi. Duk na gama shiri na ɗazun nan da na fita har jiko na sha yadda zan samu ƙarfin cin uban shegiya 'yar ta'adda mai kisan kai, sai gashi ta gudu. Komai daren daɗiya, tun da Hajiya ta bani wannan damar, wallahi sai na aiwatar da nufina." Tsaki abokin nasa yayi haɗe da kashe 'yar torchlight ɗin da ke hannunsa ya ce, "Mu je mu kwanta, dare yana yi, duk kai ka sa min rai wallahi, ka sa ga baki ɗaya hankali na ma ni duk ya fara tashi." Yana ƙarasa faɗin haka ya hanyar fita waje, shi kuma Isiyaku ya bi bayansa. Jiki a mace Isiyaku ya bi bayansa yana ta jera uban tsaki akai-akai. Haka suka fita sai waigen ɗakin suke yi. Jin takun fitarsu da kamar minti 10, Fatima ta saki sassanyar ajiyar zuciya haɗe da fashewa da kuka riƙe da ƙafarta take faɗin, "Na shiga uku, shikenan ajali na ya zo." A guje Bilkisu ta fito daga maɓoyarta, jikinta ya jiƙe sharkaf da gumi, ta yo hanyar ƙofa tana lalube. Waigawa take yi gefen hagu da dama tana faɗin, "Fatima, kina ina? Me ya same ki?" Kuka Fatima ta ƙara rushewa da shi haɗe da janyo jiki ta fito daga bayan ƙofar da take ta zube a ƙasa. "Gani nan Bilkisu, kunama ne ya harbe ni." Dafa ƙirji Bilkisu ta yi haɗe da zaro idanu cikin duhun ta ce, "Kunama fa kika ce? Mun shiga uku. A ina ta harbe ki?" Cikin shashshekar kuka Fatima ta ba ta amsa, "A ƙafa na ta cije ni." Ai kuwa ba ta yi wata wata ba ta ɗaga ƙasar rigarta ta sa haƙori ta yago dogon ƙyalle ta yo kan Fatima tana lalube da hannu, kasantuwar akwai duhu sosai a ɗakin. Kama hannun Fatima ta yi haɗe da faɗin, "Gani nan." Da sauri Bilkisu ke zare dara-daran idanuwanta. Ta shiga naɗa mata ƙyallen a ƙafarta tana yi tana ɗaurewa ta mau, yayin da azaba da zugi ke ƙara ratsa sassan jikin Fatima. Ga karkarwa da jikinta ke yi, nan da nan zazzaɓi mai tsananin zafi ya rufe ta. Kallon Bilkisu take yi da rashin fahimta, wannan ɗaurin da take yi wa ƙafarta ta maufa na menene? "Bilkisu, kin ɗaure min ƙafata kuma tana min zafi da zugi. Me hakan yake nufi?" Ki yi haƙuri Fatima, hakan shine mafita kafin safiya, domin ƙarin kunaman ba zai dinga miki yawo a jikinki ba. Don Allah ki daure kin ji, kafin safiya ta yi mu samu abin yi. Murmushi Fatima ta yi haɗe da jan majinar da ke hancinta. "Abin yi kawai mu gudu shine kawai mafita a gare mu. Don wannan masifar da take bibiyar mu ba za ta taɓa barin mu ba. Har zuwa wani lokaci za mu ɗauka muna gudu." Cikin tausayawa Bilkisu, wadda ita ma zuwa yanzu ta karaya da wannan al'amari wanda tun kafin a je ko ina masifa ta ishe su, ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Fatima, wuya ba ta taɓa yin kisa kin ji, har sai kwana ya ƙare. Idan wuyar bata kashe mu ba, ai ta wahalar da ni ko Bilkisu? Gaskiya na gaji, ba zan iya jure wannan masifar ba. Tun ina kuɓuta, wata rana za a yi abin da zai nakasta mana rayuwa ga baki ɗaya." Hawayen da Bilkisu take ɓoyewa ne suka zubo mata, ta sa hannu ta share ta ce, "Ke fa kike faɗa mana cewa bawa baya taɓa gujewa ƙaddararsa, sannan bawa baya taɓa samun ci gaba a rayuwarsa face ya haɗu da ƙalubale kala-kala.
Haba Fati, kar ki karaya, Allahn da ya halicce mu yana sane da ke. Shi zai duba al'amuranki, na tabbata ba zai taɓa bari a zalunce mu ba. Kuka Fatima take yi babu ƙaƙƙautawa, ga rawar sanyi da take yi, jikinta ya yi zafi raɗau, tamkar ana hura mata wuta. Bilkisu ta nemi a jikin bango ta jingina haɗe da lumshe idanuwanta, wasu hawaye masu zafi suka shiga gangaro mata. Kiran sallar farko na asuba ƙarfe 4:30 ya farkar da Bilkisu wadda ke jingine tana baccin ƙarfin hali. A firgice ta farka, hasken farin wata ya wadata ɗakin, miƙewa ta yi tsaye tana kakkaɓe kayan jikinta. A gaggauce ta zo daidai kunnen Fatima ta raɗa mata, "Bari in je, kar a gane ban kwana a ɗaki ba. Idan na tabbatar kowa bai farga da ni ba, zan dawo in sake duba ki, kin ji?" Gyaɗa mata kai kawai Fatima ta yi, banda zogi da azaba babu abin da kafar take yi mata a wannan yanayi. Ga uban zazzaɓi da ke damunta. Tafa take tana addu'ar Allah ya sa babu wanda ya ganta. Katibus suka yi da Yarima, ya fito daga ɓangaren sa zai je masallaci ya rage lokaci saboda baccin da ya gagari idanunsa a daren jiya. Idan ba idansa gizo yake yi masa ba, tabbas wancan yarinyar da ke tahowa Bilkisu ce daga wancan mugun ɗakin na tsohuwa a jiya. Tafa yake yana sake saka idanu don ya tabbatar da ita. Tana nan tana waige-waige sai da ta izo gabansa. Ta ji ta yi kacibus da mutum ga uwa farin jallabiya, hakan ya sa gabanta ya faɗi. Zubewa ta yi a ƙasa da ce, "Barka da safiya, ranka ya daɗe." Kallon tuhuma yake binta da shi da idanuwansa waɗanda suka yi ja saboda kukan da ya gurza a daren jiya. Ya ce, "Me ya fito da ke daga wancan ɗakin? Me kike yi?" Jikinta na tsananin rawa. Ta ce, "Dama aiki aka sanya ni, aiki aka sanya Fatima tun safiyar jiya na kwasa kaya. Shine bata gama ba har dare na je in zauna tare da ita." "Me kika ce? Bilkisu, kin san me kike faɗa kuwa? A wancan ɗakin kuka kwana? Ɗakin da manyan maza baradai jarumai ke tsoron shiga saboda miyagun kunamun da macizan da ke ciki, ke har da iskoki ma, shine kuka je kuka kwana a ciki?" "Eh, a nan muka kwana. Yanzu haka ma Fati tana ciki, kunama ta cije ta." Ai kafin ta ƙarasa, Yarima ya zabura ya juya a guje ya nufi ɗakin. Kallo ta bi bayansa da shi cike da tausayinsa, don ba za ta iya bin sa ba. Idan ta bi shi tabbas asirinsa zai tono. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta lallaɓa ta shige cikin bayi ta kwanta. Banko ƙofar Yarima yayi yana huci, tana ganin haka ta zabura haɗe da zaro ido tana jan jiki baya. Ganin mutum da farar jallabiya yana ƙara tsinkan mata da zuciya. Gadan-gadan Yarima ya shigo yayo kanta yana faɗin, "Bintu, Bintu, ni ne Yarimanki. Ni ne Yarima, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same ki. Menene?" Rushewa ta yi da kuka tana yi masa nuni da ƙafarta, wadda sai a lokacin idonsa ya sauka akan ƙafarta ta wadda ta kumbura ta yi suntum. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shine abin da Yarima ke furtawa. Da sauri ya sa hannunsa ya sunkuce ta, ya ɗora ta a kafaɗarsa ya fito. A guje ya yi ɓangarensa da ita ba tare da kowa ya gansu ba. Bai sauke ta a ko'ina ba sai kan babban gadonsa ya sa hannu ya cire jallabiyar da ke jikinsa da ta ɓaci da dattin ƙurar da ke jikin Fatima ya jefar da ita. Bathroom ya shiga ya ɗibo ruwan zafi a roba. Ya ɗauko towel ya sa a ciki, ya zubo Dettol kaɗan, ya zo bakin gadon ya zauna. Ya warware ɗaurin da Bilkisu ta yi wa Fatima a ƙafarta, wadda ta kumbura ta yi jazir, ya soma ɗoɗana mata tawul ɗin a jiki. Wata gigitacciyar ƙara ta saki, ya sa ya yi watsi da robar ruwan zafin ya yo kanta, ya janyo ta jikinsa ya rungume ta tsam yana shafa bayanta tana kuka sosai. "Don Allah, kar ka samu ruwan zafi, ka taimaka mu, wallahi mutuwa zan yi. Wayyo Allah na." Tausayinta ne ya lulluɓe shi ya ƙara rungume ta sosai a jikinsa. Ya ji sautin kukanta da ke fita da ƙyar saboda wahala. Bai san lokacin da shi ma hawaye ke zubowa a nasa idanun ba. Ya ɗago kanta ya sumbaci goshinta, idanunsa a lumshe. Hawaye na gudu. Kallo ya ƙure fuskarta da shi yadda hawaye ke gudu a idanuwanta. Fuskarta ta yi zazir saboda tsabar kukan da ta kwasa. Bakinta ya bushe ya ƙayau tamkar ta shekara bata ci wani abu ba. Rungume ta ya ƙara yi a jikinsa, ya sanya yatsansa yana zagaye lips ɗinta da shi. Ganin ta yi shiru ya shimfiɗe ta kan filo, ya sauko ya shiga toilet ya ɗauko mofa da kansa ya goge inda ya ɓarar da ruwan. A nan ana ta kiraye-kirayen sallar asuba, ya ɗauro alwala, ya kasa zuwa masallaci saboda tsabar tausayin halin da Fatima ke ciki. Da duma ya shimfiɗa ita da sallah har ya idar idanuwansa na nan a lumshe, amma ya san ba bacci take yi ba, tsabar azaba ce kawai.
Dirawan jikin gadon ya janyo, ya ciro paracetamol, ya ɓallo, ya ɗauko ruwa ke gefen gadonsa, ya zo da kansa ya tallafo jikinta, hannunsa ta zagayo ta bayan shi, ta kwantar da kanta a ƙirjin shi, duk idanuwanta a rufe. Daidai fuskarta ya sunkuyo yana jin sautin fitar numfashinta mai zafi da alamar zazzaɓi take yi, ya furta a hankali, "Bintu, ɗan buɗe idanunki kin ji, ki sha wannan maganin zai rage miki raɗaɗi." Buɗe idanuwanta ta yi, ta sauke su akan nasa idan. Ta daɗe tana kallonsa sannan ta ɗan turo baki ta maƙale masa kafaɗa ta ce, "Ni ba na son magani." Daidai fuskar ta ya kusanto da bakinsa yana mata raɗa. "Sai allura kike so?" Da sauri ta shiga girgiza masa kai ta ce, "A ita ma ba na son ta." Murmushi ya shafa fuskar ta ya ce, "To me kike so, baby na?" "Ni ba abin da nake so." "Yi haƙuri ki sha magani kin ji, za ki ji ɗan sauƙi kafin yanzu in kira Dr. Ahmad ya zo ya duba minki." Dago kai ta yi ta ɓata fuska tamkar za ta yi kuka ta ce, "Amma dai ba zai ma allura ba ko?" Kallonta kawai yake yadda take zuba masa shagwaɓa tana shige masa jikinsa, shi kaɗai ya san me yake ji a zuciyarsa. A ransa ya ayyana ciya ina ma Fatima matarsa ce, da yau har wanka zai yi mata. Ku ji Yarima da ƙoƙari. "Ki sha, ba abin da zai yi miki kin ji, ba zan bari ya yi miki allura ba tun da ba kya so." Baki ta buɗe ya zuba mata maganin haɗe da sa mata bakin gorar ruwan a bakinta ta shiga sha babu ji babu gani. Dama kishi take ji sosai, shi ko kallonta kawai yake yi cike da tausayawa. Sai da ta sha rabin gorar ruwan sannan ya janye ya kashe mata ido ɗaya. "Kar ki shanye ki ji fitsari, don babu mai kai ki bayi, kin ji na gaya miki." Turo baki ta haɗe da ɗan hararsa ta ce, "To ba kakanan ba, idan na ji ai sai ka raka ni." Ta faɗa tana cije liɓanta na azaba. Yana lura da yanayinta, ya san tana jin jiki domin cizon kunama babu daɗi. Yana rungume da ita idanuwanta a rufe ya ji saukar numfashinta ya canza, alamar ta yi bacci. A hankali ya ja jikinsa daga nata ya sa mata filo ya kwantar da ita ya faɗa toilet don ya yi wanka. Har ya fito tana bacci, yanda ya ɗan kalle ta ya ga yadda minti-minti take sauke ajiyar zuciya. Wardrobe ya buɗe ya ciro ƙananan kayansa ya sanya a jikinsa, sun yi matuƙar karɓar jikinsa, ya feshe jikinsa da turaruka masu sanyin ƙamshi. Duk inda ya wuce kuyangi da bayi na gidan famar tsegume suke yi na ɓatan Fatima. Tun jiya ba a ganta ba, kuma har wajen masu gadi an je sun ce ba su ga fitarta ba. Sashin mahaifiyarsa ya nufa, nan ya gaishe ta. Bayan sun gaisa da ita har ya miƙe zai fita ta tsaye da shi. "Wai ka san abin da yake faruwa kuwa?" Da sauri Yarima ya girgiza kai yana kallonta. "Wai wannan yarinya ce ba a ganta ba, Fatima. Tun jiya da rana na ji su Hajiya sun aika a nemo masu ita, babu ita babu labarinta. Kowa ya ɗauka tana bakin aikinta ne, amma har safe ba a ganta ba. Ka san haƙƙinta na wuyanmu, dole a san makama." Murmushi ya kuɓuce wa Yarima, a ransa ya ce, "Ashe kina son ta." Canja fuska ya zuwa tsananin damuwa ya ce, "Tana nan mama, amma babu wanda ya san inda take." Wani kallo ta wurga masa ta ce, "Kai ka sace ta kenan." Cike da ladabi ya soma magana, "Mama, yarinyar nan fa kunama ce ta harbe ta." Da sauri mama karama ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tana ina?" Sai kuma ta wayance daga kiɗimewar da ta yi ta ce, "Allah ya kyauta. Sai ka kai ta wajen Malam Ya'u ya duba, ka san an ba shi ɗaki gidan waziri." Sarai Yarima ya lura da basarwar da mahaifiyarsa ta yi, ya san halinta sarai, ya sa shi ma ya ce, "To shikenan mama, amma don Allah ki min alfarma kar kowa ya san an ganta har sai na kai ta an duba kafar tukunna." Hararsa ta yi haɗe da ɗaga kai kawai. Hajiya Babba ya tarar da ita cike da farin ciki. Bayan sun gaisa sama-sama ta amsa masa gaisuwar. Algungumi, "To yar da ka kawo dai ta gudu, ina ce ka ji labari ko?" "Na ji Hajiya, amma ina kyautata zaton tana cikin gidan nan, tunda masu gadi sun sanar mana da cewar ba a ga fitarta ba. Sannan katangar gidan nan ta yi wa Fatima tsawon da za ta iya haure ta. Kai dai ka sani, yau sai ka tanadi ƙaryar da za ka yi wa mai martaba, domin yau ce zai yanke hukunci, kuma yana buƙatar kowa da kowa daga kai har Dijamar za ku zo fada ita da Fatima. Ɗazun ya faɗa wa sarkin fada ya zo ya sake sanarwa. Allah ya sa a ganta kafin lokacin," Yarima ya ce haɗe da sunkuyar da kansa. "Ba amun ba, baƙar jaraba, Allah ya ƙara kaɗa ta gaba can ta je ta ƙarata. Murmushin gefen kumatu Yarima ya yi ba tare da ya ce uffan ba, ya miƙe ya fice yana dariya a ƙasar ransa. Allah ya sa bayan fyaɗe da Isiyaku ya yi mata ya kashe ta ma kowa ya huta. Wayarta ta janyo ta kira Hajiya Rahina ta sanar mata da saƙon mai martaba da abin da ke faruwa, sannan suka yi sallama.
Murna a wajen Dija ma ba a magana, jin labarin Fatima ta ɓace ba a ganta ba, har rawa sai da ta tashi ta yi domin burinta ya cika. Ji take yi tamkar ta janyo bayan sallar la'asar su ji mai sarki zai ce da yake neman su. Minti-minti take sauke murmushin jin daɗi da kwanciyar hankali. Yarima yana fita gidan Ahmad ya nufa, sannan ya ɗauko shi a gaggauce da ya gaya masa cewa kunama ce ta cije ta. A durƙushe ya tarar da Fatima a ƙasan gefen bayi, ta yi zufa sharkaf tana yarfe hannu. Da sauri ya kanta yana, "Fatima, menene?" A wahala ta buɗe baki ta ce, "Bayi zan shiga, ciki na ne yake murɗawa, gashi kafata ta mun nauyi na kasa shiga." Kinkima ta ya shigar da ita bayi, ya fito ya janyo mata ƙofa, suka koma falo shi da Ahmad. A firgice Fatima ke kallon cikin toilet ɗin, ganin zawon da ta yi ya canza kala zuwa jini, jikinta ya ɗaurawa, ta sa ruwa ta yi flushing, a daddafe ta daddafa bango ta fito a tsorace. Menene wannan ya fito a cikinta? Kashin jini take yi? Me ya same ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take faɗa. Jin ƙarar fitowar ta ya sa Yarima shigowa bedroom ɗin. Da sauri ya ganta zaune gefen gado tana ta zufa, ga kuka tana yi. "Menene kuma Bintu, me ya same ki? Kafa ce take miki ciwo?" A shagwaɓe ta ce, "Jini na gani a jikina, kashin jini fa nake yi." Waigowa Yarima yana faɗin, "Ahmad, zo ka ji, wai kashin jini fa take yi." Da sallamarsa Ahmad ya shigo yana murmushi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, sharrin cizon kunama ne kawai. Dadewar da ya a jikinta ne ya sa hakan, kuma Allah ma ya taimake ta ta fitar da shi ta bayan gida. Amma yanzu akwai allurar da zan yi mata." Ai Fatima na jin zancen allura ta fashe da kuka tana faɗin, "Wallahi na warke tun da ƙarin ya fita, don Allah kakkamin allura." Tausayin ta ya lulluɓe Yarima, ya riƙe ta da kyau yana faɗin, "Babu zafi, ni ne zan riƙe ki, a hannunki zai yi miki. Kin ji, ki daina tsorata." Kwantar da kai ta yi a kafaɗarsa tana sasheƙa kuka, haka ya juyar da ita cikin dabara aka tsira mata allurar, sai kuka take yi tana ƙara shagwaɓewa a jikinsa. Fita ya kira Bilkisu cikin gida ya bata umarnin ta kawo musu abin karyawa. Ba a fi minti 10 ba sai ga Bilkisu ɗauke da tire a hannunta, ɗaya riƙe da flask ta ɗauko, ɗaya kuma riƙe da kula, sai zara idanu take yi. Ahmad yana ɗan daddanna waya, Yarima na gefensa. Dariya Ahmad ya sheƙe da shi yana kallon Bilkisu da ke wurga idanuwanta. Da sauri Yarima ya juya ya ga dariya mai Ahmad ke yi. Shi kansa yadda Bilkisu ke yi da idanuwanta ga uban datti da ta yi, sai da ya ɗan murmusa ta gefe. Ɗaura fuska ta yi ta gefe ta kalli Ahmad da ke sheƙa mata dariya. Wani ƙululun baƙin ciki ne ya tsaya mata a ƙirji. Tana ajiyewa ta yi hanyar fita. "Ke Bilki, karki nisa, ki jira ni ƙofar sashi na, zan neme ki." Takaici ne ya lulluɓe ta na dariyar wulaƙancin da Ahmad ke yi mata. Ya sa da ƙyar ta buɗe baki ta amsa masa ciki-ciki, sannan ta fita ta rufo musu ƙofa gam. Kallon juna suka yi shi da Ahmad suka yi dariya. "Ka san Allah abokina, ka daina wa ƙanwata dariya. Dan ka ganta haka, wallahi jaruma ce." Dariya sosai Ahmad ya yi sannan ya tsagaita, "Wallahi rigar jikinta ce ta bani dariya. Kamar wata mai daddawa, ga idanuwanta dara-dara, sai zare su take yi kamar mara gaskiya." Shi dai Yarima bai ce komai ba, da kansa ya haɗa tiyi ya shiga ɗaki ya nemi gefen gado ya zauna, ya ajiye kwaf ɗin a gefe, ya sa hannu ya tallafo ta ya riƙe ta da kyau, ya miƙa mata hannu ya ɗauko kofin ti ɗin da kansa yake bata da cokali yana hura mata tana sha har ta ƙoshi. Sai zufa kawai da take karyo mata. Ganin haka ya sanya hannunsa ya shafo wuyanta ya ji ko akwai zazzaɓin, sannan ya kashe mata ido guda. "Yanzu kin ga kin ƙoshi, sai ki yi wanka ki shirya domin mai martaba na neman mu a fada." Da sauri ta kalle shi, ya ɗaga mata gira ɗaya haɗe da murmusawa, sannan ya kashe mata ido kamar yadda ya maida hakan ɗabi'arsa. "Ni da gaskiya ba zan je ba. Sai a faɗa wa sarki saƙonki na cewa ba za ki je ba. Ni da a'a." Ta maƙale kafaɗa. Dariya yake yana kallon ta, ƙwalla ce ta ciko idanuwanta, ya sa hannu ya ja hancinta ya ce, "Maza ki gasa jikinki, bari mu je mu dawo ni da Ahmad." Ya miƙe ya fice abinsa ta bi shi da kallo. Isowar su Dija ma ya daidai da fitarsa Ahmad a mota daga gida. Murna sosai Dija ma ke yi na jin labarin abin da ya faru, ta rasa inda za ta tsoma kanta, sai wani rawar kai take yi tana nishaɗi. Suna zaune suna ‘yar hirarsu da Hajiya Babba aka yi sallar la'asar, dukkansu babu wanda ya miƙe domin yin sallah sai ma tattaunawa kawai da suke yi akan abin da Dija ma za ta faɗa wa mai martaba. Haka suka yi ta shiri tsaf suna haramar zuwa fada ba tare da sun yi haramar sallah ba. Sai da aka yi sallah sannan Yarima ya shigo masarautar a gaggauce ya hanyar zuwa fadar sarki don ya yi latti sosai.
Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.